إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ina tsammanin yau kwanan watanmu zai zama 21. Haka ne kuma Cindo? 22 ga watan 5, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da nawa miladiya? 24 ga watan 11, miladiya 2024. To, ga mu a cikin wannan gari mai albarka, wato garin Burga, ai garin Bal. Yawa, wanda ya karatun ne ya ɗan rinjaye mu, domin ya yi ɗaiɗai wa bida'a, ya wargaza ta. To, Allah ta'ala ya ƙara wargaza ta. Allah ya tsine wa bida'a albarka. Yawa, sabida bida'a makasa ce. An san makasa ai ko? A jikin dawa take fitowa. In ka ga dawa ba ta haiba, to makasa ya kama ta. To, alhamdulillah, sunna ita ce dawa ɗin, bida'a ɗin makasa ne. To amma Malam Yusufa ya zo ya ƙara zama mata makasa, ita ma bida'a. To, Allah ta'ala ya ƙara wargaza ta. To, dan ɗan yi ta'aliki kafin in ɗan shiga wani maudu'i. Ta'alikin da zan fara na ɗan uwa Malam Muhammad Chindo da yayi nasiha akan tarbiyya. To, tarbiyyan da yayi magana akai, abin ya kama hankali sosai. Allah ya sa kar mu manta. Abin da zan ƙara a kansa shine, majoratin matasa suna lalacewa ta hanyoyi da yawa. Hanya na farko shine shaye-shaye. Za ga wasu inyamurai sun zo sun kama muku shago, su zo kamar suna sai da Panadol da maganin malaria da waye, amma a ƙasa suna sai da ƙwaya wa matasanmu. Sun bar can kudu sun dawo nan suna lalata mana matasa. To, wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Ku yi hankali. Na sani nan gari ne na musulmi. To, kar ku yarda irin wa'annan arnan su zo su buɗe muku shago suna sai da kayan maye, kayan shaye-shaye, suna lalata mana 'yan uwa musulmi. Kaga yaro matashi wanda bai mallaki hankalinsa ba, sai ya je ga irin wa'annan abubuwan ya sha, baya tunanin nan gaba, sai ya je lalace, ya zo yana tambele ya haukace. Da Allah, wannan gari ya kamata ku ɗauki mataki. Ina tsammanin akwai security da kuma 'yan kwamiti a garin aiko. To, Allah ya sa su waiwayi irin wannan. Kar ku bari sai 'yan drugs sun zo sun yi. Ku yi ƙoƙari in akwai ku musu report, ku kuma ɗauki mataki. Duk arnan da ya zo ya buɗe a nan, ko duk wani inyamuri da ya zo yana neman kuɗi ta hanyar lalata mana al'umma, to kar ku yarda. An gane ko? Musulmin banza ne mara kishin al'ummansa ya zo ya yi irin wannan, to bai kamata ku yarda ba. Ku yi ƙoƙari ku ɗauki mataki. Wannan ina faɗa ne ga dukkan al'ummanmu na musulmi da kuma masu sarauta na wannan gari da kuma limamai da malamai masu karantarwa. Ku tashi a tsaye, kar ku bar irin waɗannan, wato suna zuwa suna lalata al'ummanmu. Na je cikin kurkuku, na ga waɗanda an kakkama su, waɗanda suke da irin waɗannan, majoratinsu inyamurai ne. An gane? Kuma wuraren da suke zuwa, da na tambaye su, dan na yi ta hira da su, suna zuwa irin ƙauyukan nan ne ke gefe-gefe, suna buɗe irin wannan shagon. Sai ga in ka zo da ga wasu magunguna ne wanda aka yarda da su, amma a bayan kanta a ɓoye akwai wasu abubuwa, su cocaine, su madaran su codeine da ire-iren su dai, gashi nan, tramol ko wasu abubuwa dai, ƙwayan doki wanda ake bayarwa ka je ka sha ka haukace. To, wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Matasa, kuma ku yi ƙoƙari ku ji tsoron Allah. Ku sani kuna da rayuwa mai tsawo a rayuwa wanda za ku amfanar da kanku, ku amfanar da iyayenku, ku yi amfani wa al'umma, ku yi amfani wa addini. Kar ku yadda ku mai da kanku mahaukata. Kafin ka fara shaye-shaye, sai ka sha tare da wanda ya riga ka sha ya haukace. A ya ishe ka wa'azi ai ko? To amma sai ga mutum yana sha tare da wanda ya riga shi hauka, kuma ka san abin da kake sha ɗin nan shi ya riga ka sha kuma ya haukace, kuma kai ka yarda ka sha ka haukace. Hauka ba daɗi ai ko?
To muna roƙo Allah ya tsare mu. Matsala na gaba shine akwai mata masu tasowa, akwai matasa masu tasowa, maza da mata. To akwai lalacewa da take faruwa wanda zaka ga idan da a yi hira sai a tashi daga ƙofar gidan uba sai a tafi can gefen daji, gindin dawa, cikin duhuwa, nan ake hiran. In an tambayi babanta ina yake, yace ta je hira. Ina maman? Ai suna ɗan zancen su na yara ne a gindin dawa. To kaga irin wannan zancen gindin dawa ai ba gaskiya bane, ko gaskiya ne? Yawwa, hira a gindin dawa wannan haramun ne. To muna fatan matasa da su ji tsoron Allah, domin manzo Allah ya ce ma khala rajulun bimra'atin illa kana thalithuhuma shaytan. Ba yadda za a samu keɓantuwa tsakanin mata da namiji su biyunsu face na ukunsu shaiɗan ne. An gane? Kuma manzon Allah ya sake faɗa ya ce ad-dayyuth la yadkhulul janna, mara kishi alade ne ko ba zai shiga aljanna ba. Shine wanda yake kallon mummunan abu a cikin iyalansa yake tabbatarwa kuma ba zai hana ba, to ba zai shiga aljanna ba. Ina fatan iyaye za su yi ƙoƙari su kiyaye kansu daga wuta. Allah ya kare mu. Sannan Allah ma ya faɗa a Ƙur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya waɗanda suka yi imani, ku kiyaye kanku da ku da iyalanku daga shiga wuta. To kaga Allah ya ce da kai da iyalanka ku kiyaye kanku. Kuma Allah ya sake cewa wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Wa'anda suka yi imani kuma zuri'arsu, ƴaƴayensu mazan da matan suka bi su akan wannan tsarin da imani, ran kiyama Allah ya ce alhaqna bihim dhurriyyatahum, za mu gwama su da su da zuri'arsu a aljanna. Wama alatnahum min amalihim min shay, ba wanda za a rage masa daga cikin ayyukansu komai. Kullum ri'in bima kasaba rahin, kowanne a ciki abin da ya aikata za a jingina mishi. To muna fatan da uwa da uba da ƴaƴayen da aka haifa kan jikoki ma gaba ɗaya mu taru a aljanna gabaki ɗaya. Allah isa haka. Sannan sako da nake so in ƙara muku bayani a kansa shine yayi magana mai muhimmanci, in ba ku lura ba, Malam Cindo wanda ya fara daga farko yayi magana akan yadda ake neman aure. To zan ɗan yi bita kaɗan don in tunatar da mu. In ka ga ‘yar wani kana so, ka sani ba daga sama ta faɗo ba, kakka mata magana. Ka yi ƙoƙari ka je ka nemi izinin ubanta. Kai kuma uban an nemi izinin ka ba, ka yi ƙoƙari ka gane wanda ya nemi izinin ka yana son ya yi gaskiya ne. Haka kuma yarinyar da za a nemi izini, karki ce a'a, to me yasa baka fara magana da ni ba ka je na wajen ubana? Girmama ki aka yi, ba an kaskantar da ke bane. An gwada miki addinin ki ne yace haka. Dan wasu matan da ga suna wani fele ke, to sai da ka je ka tambaya, to sai uban ya daura auren, ko zauna da shi mu gani. Ke wuya ne. An gane tsarin Allah haka ta ce. An fahimta? A nemi izini. To wannan shine abin da ya kamata. Kuma in da a nemi aure, a yi ƙoƙari a sa musu ido, kuma kar a ɗauki tsawon lokaci. In an ɗauki tsawon lokaci sai sun gama zinansu su zo su yi aure, to da ku ta haɗa da su ta rikici kuna shiga tsakaninsu. An gane? Saboda lokacin da kuka ba su dama suna tsawon lokaci suna hiran nan, ai ya ba da sadaki, ai iyaye sun tambaya, zai lallatsa mata. Na fata mun fahimta. Wallahi kan da ka san hon ɗin moto haka da yake latsawa a arha. To kaga in har aka ya faru, to me zai biyo baya? Komai ma zai iya faruwa. Idan sun yi aure, me zai biyo baya? Zargi. An gane? Da ta zarge shi, zai zarge ta. Shi yasa wani rikicin a cikin auren daga Allah ne. Allah yakan cire danƙon ƙaunan. Gashi ko ka ga matan tana so, shi ma yana so, amma sun gagara zama lafiya. Shedan yayi ta shiga. To Allah ne zame a cikin auren sai bar ku da shedan. An gane? Ko ga talauci ya shiga, wasu mas'ala dai su yi ta shiga. To su wanda suke nema ba su da hankali. Ku uwa da uba da iyaye da yayu, ku kuke da hankali. Su ba su hangen nesa, ku kuke hangen nesa. Ku hanga musu nan gaba, ku raba su. Don haka a yi aure a kankari. Da an zo kar a jira a sai kaza sai kaza. Aure abu ne mai sauƙi, kaman ciniki ne. Nawa ka saya, nawa na saya, shikenan su yi ciniki. Sadakin nawa ne, a rage a ƙara, shikenan magana ya ƙare. Ranka za a yi aure, abinda Allah ya saukar shikenan a yi aure. Ko da taburma a kai maka matarka, ba wani matsala. Ina fata mun fahimta. Aure babu wuya, an sa wuya mata suna ta jinga. A sassauta, maza su ma su dinga dan samu. Gashi an yi kaka, ka dan yi gonan ka hekta 1, kaga ya ishe ka kai aure ko? Yawwa, to Allah ya gyara.
Abu na gaba, ana ji, Malam Abu Sumayya, ina ɗan tunatar da mu, ya tunatar da mu zuwa ga al'amarin Allah Ta'ala, an gane, da kuma kiman iyaye. Duk wanda bai koma zuwa ga Allah ba yayi asara. Kun san yanzu ana mutuwa ai, kowa ya san haka ko? Kuma mutuwa guda ɗaya ne, amma hanyar mutuwan suna nan da yawa. Akwai wanda zai mutu a accident, akwai wanda zai mutu a rashin lafiya, akwai wanda zai mutu da kaza da kaza da kaza da kaza, kowa da irin wannan. To kowa ya yi ƙoƙari ya ji tsoron Allah, ya yi shirin haɗuwansa ga Allah. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Sannan kuma akwai iyayen da suka haife mu, mu kyautata musu. Duk wanda ya samu uwa da uba bai yi abin da zai shiga aljanna ba, Manzon Allah, lokacin mala'ika Jibril ya ce wa Manzon Allah, Allah ya tsine mishi albarka, Annabi ya ce amin. Wanda ya samu uwarsa da ubansa a raye bai tsaya ya bautu musu, ya yi abin da zai kusantar da kansa zuwa ga Allah su yi murna ba, mala'ika Jibril ya ce wa Manzon Allah, Allah ya tsine mishi albarka, sai Manzon Allah ya ce amin. To kaga ba ƙaramin hatsari ba ne. Ka yi tunani sau nawa ka taya ubanka noma, kamar yadda Abu Sumai ya faɗa. Ka yi tunani sau nawa ne ka yi aiki wa ubanka. Ka yi tunanin hulan kan ubanka kai ka saya, rigan da yake sawa kai ka saya, takalmin shi, wandonsa, agogon hannunsa, wayan hannunsa, sau nawa ka saka kati. Ka yi wannan tunanin, shi ya saya ko an ba shi kyauta ne ko matattu ne? Me ka yi ma mahaifinka? In fa baka yi ba, ka yi asara. Saboda Allah ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ubangijinka yayi hukunci cewa kar ka bauta ma kowa, kar ka yi shirka kenan. Sai ya kawo haƙƙin Allah. Allah ya kawo haƙƙinsa mafi girma shine kar ka yi shirka. Sai ya kawo kuma na biyu, wa bil walidaini ihsana. Ko haƙƙin Annabi ma ba a ce ba, sai aka kawo iyaye don a gwada maka girman iyaye. Yanzu akwai wanda zaka samu zai kashe wa budurwarsa kuɗi, amma ubansa bai da ko sisi. Wannan musiba ce. Ina fata mun fahimta. Akwai wanda ubansa zai yi ma umarni sai kaga yana zumbura baki. Wannan asara ce. Ina fata mun fahimta. Akwai wanda yana kallo ubansa yana wankin kayansa, ba zai wanki ba. Akwai wanda suna kallo ubansu yana cikin rashin lafiya, ba za su taimaka masa ba. Akwai 'ya'yan da su suka sa ma ubansu hawan jini. Kai, shigan banza kawai ya isa ya sa iyaye su shiga hawan jini. Dan ba uban da zai taso ya ga ɗan da ya haifa yana kwaikwayon Tupac, Bob Marley, Fela, ko ya maka wani abu a kunnensa yana tafiya yana rawa, yana wani waƙe yana Chineke Odumma Odumma. To yanzu wannan, saboda Allah, uban in ya ganka zai ji daɗi? Ba zai yi murna ba. Shigan da kake yi ko askin da kake yi, babanka baya jin daɗi. Za ka iya sa masa hawan jini da wannan. Wani uban yana ajiye abu a zuciyarsa ne shiru, ba zai ce ma komai ba, amma ya kai ka san baya jin daɗi. In ya ganka kawai sai tagumi. In ka gaishe shi ma dai amsa ne cikin tantanin makwallatansa. An gane? Ku lura, in a gida akwai yaran da suka bi tsari mai kyau, guda 10 banzaye ne, na 11n mutumin kirki ne. Sai ga na kirkin nan guda ɗaya shi yake faranta masa rai, saboda ya sa jamfa, ya sa hula, ya shigo cikin tsari mai kyau. Sannu baba, sai ka je na cewa yauwa, sai ka ce, ya ce matso kusa, sai ya matso kusa, ya ce matso in ji ɗuminka. Amma ku shashashan nan da kuka je kuka ɗame kunkuminku da jeans, kuka saɓula rabin ɗuwayyanku, kuna tafiya kuna bouncing akan titi, na rantse ubanka in ya ganka takaici yake ji, baya jin daɗi. Da haka ku tsaya ku tafi akan tsarin tarbiyya na al'adanmu ma, ba ma na addinin ba, duk da al'adanmu ya tafi da addininmu. Ku tsaya akan wannan tsarin, ku daina kwaikwayon arna. Su ma wa'yancan da kuka gansu Yahudawan nan duk 'yan iska ne. A can ɗin ma 'yan cikin shege ne, a titi aka haife su aka watsar da su. Shi yasa suke bulubin ba uwa ba, ma'ana ba su san uwarsu ba, uwar ma da ta haifa watsarwa ta yi, shi ma ya tashi a asibiti ne, ba a san inda aka haifi uwar ba ma. Ɗan iska ne, kakansa ma cikin shege aka yi, ɗan iska ne shi ma ɗin. Na fata mun fahimta, shi ma ɗin ɗan iska ne. An fahimta? A American ma ɗan iska ne. An fahimta ko? Su suke bulubin. Kana jin mutum da ya fito tsirara aiwan uwatar yana zina, ya san ubansa na kallo, akwai ƙanin ubansa, akwai wan ubansa, duk iskancin shi yana jin kunyansu.
To amma tun da ka ga yana yi, ba uwan ne, bai san yadda uwar take ba, ta haifa ne ta yi butta watsar da ɗan iska ta yi tafiyarta. Shi ma ya tashi ne bai san ubansa ba, da haka bai san kawunsa ba, bai san baffansa ba. Kai kuma kana da uba, kai kuma kana da uwa, sannan kana da ƙannan uwarka, kana da yayin ubanka. Kaga wannan iskancin ba za ku yi daidai da wa'ancan 'yan iskan ba. To dan rashin ka ganewa sai mutum ya je kwaikwayo 'yan iskan American da ba su da dangi, kai kuma ɗan dangi, ai ba ku yi kama ba, ka ci baya. Shi arne ne, ɗan wuta ne, sai dai in ya tuba. Amma kai musulmi ne, kana da addini, shi kuma bayi da addini, ɗan kawai freethinker ne. To kai ka je ka kwaikwayo shi. Wallahi babu musiba kaman Bahaushe ko Hausa Fulani bai iya kwaikwayo ba, sai je kwaikwayo abin da bai kamata ya kwaikwaya ba. Ina shigowa sai nake kallon matasanmu 'ya'ya musulmi duk sun kwaikwayi arna. To amma baka jin turanci, su kuma yancan turanci suke yi. Kai baki ne, ɗan baka, dangin baƙaƙe, duk dangin ku kakab ba fari. Ina fata mun fahimta. Iya abin da ka iya, okay, okay, ana magana yes. To daga yes da sai go, sai sit, ya iya maki ne ce sit down, wai yana nufin sit down. Na fata an gane. To kun ga shirme ne muke yi, ‘yan uwa musulmi, ana fahimtar wannan? Duk lokacin da ka je ka kwaikwayo abin da ba taka ba, ka yi asara. Ka tsaya a kwaikwayi naka, kai in ba da kwaikwayi naka ba, to kai ma kar ka kwaikwayi na wani. Ina fata muna fahimta. Aure ku yi irin na manzan Allah. Ba kuna kiran kanku mutanen Annabi Muhammadu ba? To ku yi tafiya irin tashi. Ba kuna kiran kanku mutanen Annabi Muhammadu, al'umman manzan Allah ba? Dunnan al'umman manzan Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. To ku dinga kwaikwayon tafiyarsa. Ku samu su malam su gaya muku yaya tafiyar manzan Allah yake, ku kwaikwaya. Idan an ce ina mutanen manzan Allah, ba ma sai an tambaya ba, handset ɗinka ma kawai in ta yi ringing da a ce ga mutumin manzan Allah a nan wajen. Amma wani sai ka ji kawai in handset ɗin san an kira shi, ka ji na cewa "Core lale, core lale." Dan Allah, in aka kira ka a waya aka ji "Core lale, core lale", kai kama da mutumin manzan Allah? Idan an kira ka a waya sai aka ji wayanka ta fara digidin digidin, "Rasta bye bye." Da wa kai kama? Bob Marley ko? Me rasta? Giya. Giya bye bye shine ringing tone ɗinka. Ba abin kunya ba ne wannan? Ku sani kuma Bayahudi, Allah ya ce "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Akan abu magana Abu Sumayya, ku lura, zan ƙara gaya muku, musibar da ake fama da ita a cikin gari, kar ku yadda ta shigo muku nan, na zinace-zinace. Ina fata mun fahimta, na zinace-zinace. Ba yadda za a yi a samu kewaye zina ya buɗe face kun halatta wa kanku musiba. Matasa, kar ku yadda da zina, kar ku yadda da luwaɗi, maɗugo, kwartanci, kar ku yadda da shi. In kana da mata, ka tsare ta. Kar ka yadda matarka tana wasan ɗan, wato ƙanin miji ko da wan miji. Na rantse da Allah, musiba zai iya ɓarkewa. An ji wannan? Kar ku yadda da wannan. Ku toshe wannan ƙofan. Har dindi ana yi, ya dinde ta, ita ma ta dinde shi. Har wani bala'i, mummunan bala'i da yake faruwa, kana kallo wai wani zai zo ya keɓance da matarka. Ai ɗan ɗakinta ne. Har ma ka zo, ina take? A suna ganawa, suna can cikin uwar ɗaki ai. To bari in jira ku gama hiran, ku gama ganawa, ina in kin gama ki, ina zuwa. Wannan musiba ce, babu kishi. Kar ba ku yadda da wannan. Wani zoge ya je haka kawai ya shiga cikin gidan matan aure, haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune wata rana da matansa guda biyu, sai makahon nan Abdullahi bin Ummi Maktum ya shigo. Yana shigowa, manzo Allah ya ce, "Ihtajaba, ihtajaba minhu, ku tashi ku buya, ku Ku tashi ku shiga ku ɓuye. Suka ce, ya manzo Allah, ai mutum ne makaho, baya ganin mu, rajulun a'ma la yubsiruna, yana baya ganin mu ai manzo Allah. Manzo Allah ya ce, okay, idan har baya ganin ku, ku ba ku ganin sa ne? Ku tashi ku watse. Kishi kenan manzon Allah. Manzo Allah yana da kishi. Kai ma in baka kishin matarka, wani bala'i zai ke shiga. Shine za ga wasu ana ta aifa musu ƴaƴaye ba su kama da su. Dan makwabta ya taya ka. Allah ya sauƙaƙa. Ina fata mun fahimta. Kaga ɗan da ka haifa baya kama da kai, baya kama da ubanka, baya da kama da ƙanin ubanka, baya kama da ƙaninka, bai kama da uwarka. Wa yake kama da shi? Oho, kai dai an barka da suna. Na fata mun fahimta. Da sayan ragon suna ya zo ita ci maka tuwo, amma ita ta san ba ɗanka ba ne. Barin ba ku labari. Akwai abokai guda biyu da suka shaƙu a jahiliya. An gane? A adab. Wannan duk abin da ka je majority ana faɗa adab, ba wasa ne, da gaske ne ya faru. Aboki da aboki ne guda biyu. Sai abokin suka shaƙu. Ka sa akwai dabbancin da ake yi, wai mu 'yan boko. Mutum fa ya je ya yi NCE ne fa, ko diploma, ko ya yi digiri iyakacinta, sai ce shi ma ɗan boko ne, shi ma ɗan iskan Bayahude ne yanzu. To shikenan, to a jahiliya aka samu wannan. To sai abokin sai je ɗauko abokinsa, ai amininsa ne, irin an yadda ɗin nan. Ka san wani wawa sai ba da aminci har wa matansa ma, ce ai amini na ne, ba laifi, ba na nan ma, je ka taya ta hira. Sai yayi waya mai da Allah tana jin tsoro yanzu ni ita kaɗanta ne a gidan, kaji wai ita kaɗanta ne a gidan, tana jin tsoro, dan Allah ka je ka taya ta hira, ni kuma ina kwanan Babal ina dawowa daga Kano, ko mun dare ka jira ni. Iwar haka ya ce wai ta je ya taya ta hira. Kaji alade da youth kenan, ko ba haka ba ne? To irin wannan ne an shaƙu, ko bayi na abokin na shigowa gida. To sai abokin suna nan tare, wata rana ashe a shaƙatu matan ta riga ta kulli soyayyansa, shi ma haka ya kulla, abun yayi tsanani a zuciyarsu. Ka san mace in ka bata namba ɗaya, to da ta tsallake sai ka ji ta namba 10, kuma baka isa ka dawo da ita namba 9 ba, ta tafi kenan, sai dai in baka buɗe kofan ba. Shi yasa ake son a toshe. Shi yasa Qur'ani ya ce wa qarna fi buyutikunna, a wata qira'an wa qirna fi buyutikunna, ku tabbata a gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula, kar ku ke fita fitan jahiliyan farko, wa aqimna salata, ku tsaida sallah a gidajenku ku mata, wa atina zakata, ku ba da zakka, wa ati'na Allah wa rasula, ku yi da'a wa Allah da manzansa. Innama yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, iyaka Allah yana son ya gusar muku da kazanta ne ya ku Ahlul Bait, mutanen gidan manzan Allah, wa yutahhirakum tathhira, ya tsarkake ku tsarkakewa. Haka Allah ya faɗa. Matan manzan Allah ake faɗa, ba irin matanka ba, matan gidan manzan Allah masu tarbiyya, balle matanka marasa tsoron Allah, su suka fi cancanta su kwaikwayi wannan aya. To wannan bawan Allah sun shaƙu da abokinsa. Wata rana sai abokin ya ce zai yi tafiya. Da ya tashi zai yi tafiya, ya haɗa duk abin da ya haɗa, sai ya ɗale doki ya kama hanya. Da ya ɗale doki ya kama hanya, yana cikin tafiya sai zuciyarsa tana ce masa dawo gida. Sai ya rasa me yasa zuciyarsa da jikinsa yake ce masa ya dawo gida, bai san me dalili ba. Sai ya duba yana son ya ga ko ya manta wani abu ne. To ya duba bai ga komai daidai, ya duba jakkansa bai manta komai ba. In ya kama hanya zai tafi, sai jikinsa yana gaya masa dawo gida, dawo gida. Sai yana jin tafiyan ba zai yiwu ba, amma duk iya son yayi tafiya. Ƙarshe dai da ya takura sai ce bari zai in dawo gida. Yana dawowa gida sai ya zo ya samu gidansa a kulle, amma kare yana ta ihu, yana ta ihu. Ya ce na ƙwanƙwasa gidan sai na ji karen yana ƙara ihu, yana jin ƙanshi na. Na yi murya sai karen ya ƙara ihu. Sai na ce to lalle karen nan yana ihu ba lafiya ba. Ya ce ba wanda ya buɗe min gidan, sai na karya ƙofan. Yana shiga kawai sai je ya samu ga matarsa ga kuma abokin shi nan, wannan aminin san akan matarsa a halin zina, kare ya kashe matan, ya kashe abokin. Sai ya fara tunani, yana ganin ko mafarki nake yi ne kan.
Sai ya tabbatar ba mafarki ke ba. Ya ɗiba ruwa ya kwara, ya ce abin nan in mafarki ne in farka. Ya kalli matarsa, ya kalli abokinsa, ga su duk gawa. Ya ce wannan wani irin musiba ce. Ya tabbatar dai abin nan ba mafarki ba ne, da gaske ne. Sai yana waƙe yana cewa kare ya zama abokina, abokina ya zama kare, ya ci amana na. Ina wanda yake barin matarsa wai kowa ya magana da ita? To wallahi wani bala'i zai iya shiga cikin gidanka. Ko ba don Allah ba, irin wannan bala'in ma ka kiyaye wa kanka. Akwai bala'o'i da ya dinga faruwa irin wannan. A Misran nan akwai abin da ya faru, aboki da aboki tun suna yara, sai ya zamanto waɗannan abokan nan suna shaƙuwa ga junansu. Shaƙuwan da suke yi, sai ya kasance suka rabu. Daga baya suka zo, sai ya ce barin kai ka wajen mamana. Yara ne fa. Yana kai shi wajen maman. Kun san akwai matar da take da zuciya, zuciyan irin yara, ƙuruciya, ga ta ta tsufa. Sai ta ji wannan abokin nan da ɗan nan ya kawo sun yi firamare tare, sai ta ji tana son sa. Kafin ka ce nan da nan, sai ta ja shi a jiki ya dinga zuwa. Ba a je nan da nan ba, sai da ta ji tana son ta yi zina da shi, kuma sai da ta yi nasara ɗin. Saboda su mata, ko ƙur'ani ma sai da ya fara ambatan su a wajen zina kafin aka ambaci namiji, don sai sun buɗe ƙofa kafin a samu daman. Amma in ta ƙi, wala ba wanda ya sai yi. Ta ja yaron nan, ta ja yaron nan, har sai da ta yi nasara. Yaron nan abokin kenan, ɗan matan, sai fara ganin yaron nan yana zuwa gidan, sai ce, ah, to ai yaro ya zama ɗan gida, ya aboki na zama ɗan gida, yana munna. Ashe akwai abu a ƙasa. Wata rana sai ya zo ya samu yaron yana zuwa wajen da shi kansa ma a matsayinsa na ɗan gida bai kamata ya je wajen ba. Sai ya fara zuwa yana jin shak, yana ɗan fara shan jinin jikinsa. Sai ya sake kira shi ya ce, abokina, iyyaka wad-dukhula ala ummi, daga yau ka sake shiga wajen mamana, na hana ka yanzu, na yanke alaka. Ina, ashe abu yayi tsanani. Qad fata al-awan, it's too late. Yana isowa wata rana kawai sai ya zo ya samu abokin da uwar tashi a mayafi guda a halin zina. Takaici, ya rasa inda zai yi, kawai je ɗauko bindiga ya harbe shi, bullet ya faffasa shi. An gane? Wannan abu ne wanda yake waƙi'iya, ya faru. To kun ga irin wannan musiba a kiyaye. Mata suna da sauƙi, suna da sauƙin, wato suna da rauni, suna da rauni. Ku duba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Allah ya faɗa fa sai da matan nan ta neme shi, walaqad hammat bihi wa hamma biha. A mafi ingancin tafsiri shine ya neme ta, ta neme shi, ya laula an ra'a burhana rabbi, ba din ya ga hujja daga wajen ubangijin shi ba, to da ya afka. Duk inda aka yi ta yi kisisi nan ta ja shi. An gane? Dan wasu malamai fassarar da suka yi kenan, ayan kuma yadda ya gwada kenan. Walaqad hammat bihi, ta afka mishi, wa hamma biha, shi ma ya tashi afka mata. An fahimta? Annabin Allah ne, amma Allah ya tsiratar da shi da kyar. To kaga irin wannan musiba, kar ku yadda ku buɗe a gidajenku, ku toshe shi. Allah isa a gane. To zan tsaya a nan. Sauran abubuwan a kula, a kalla, a gyara, har da ƴaƴaye budurwaye da suke tasowa, a tsare su akan wannan. Ku sa wa mata ƴaƴa himar, kar ku yadda suna fita tantsan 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 tantsan, sun cika sun batse, talauci ya hana auren su. A'udhu billahi. Kar ku yadda da wannan. Ai auren su da abin da ya sawwaka. An gane wannan saƙon? Da yayu ku tashi ku taya iyayenku, saboda abubuwa kar su lalace. Mutuncin ku na kan ƴaƴayenku budurwai da suke tasowa. Akwai ƴan mata suna nan suna tasowa, sai ga ƴar ƙaramar yarinya ƴar shekara 10, billahi lazi la ilaha illa huwa, ta riga, wallahi na rantse maka da Allah, ƙofa a cikinta an buɗa ta da zina. Wani ɗan acaɓa yake gaya min, ya ce wallahi kai taɗin ba daɗi ma fa, gwanda in bari. Allah ya sauƙaƙa. To abu na gaba da nake so in shiga dan ta'aliki ne, an gane, saboda yanayin dare. Malam Yusuf shi ma yayi magana akan masalihul mursala. An fahimta? Akan masalihul mursala ya daddaki bid'a da ita. Ni ma barin dan ƙara rankwasanta kaɗan. Masalihul mursala, abin da ake nufi da ita shine masalih, asalin maslaha, an gane, masalih, maslahatun, masalih, jam'insa masalih, an gane, shine ko a Hausa ma akan ce maslaha, shine samun mafita, abin da zai zamanto amfani.
Manfa'atun, amfanarwa, fa'idatun, abin da zai baka fa'ida, an gane, zai zama fa'ida ga rayuwarka ko ga wani abunka. An fahimta? To maslaha ya kasu kashi uku. Akwai maslahatun mu'tabira, akwai maslahatun mulghatun, akwai maslahatun mursala. Ina fata mun fahimta. To maslahatun mu'tabira, maslahatun mu'tabira ita ce maslaha wadda shari'a ta zo da ita, ta ba da ma nassi, ƙur'ani ya zo ya yi magana a kansa, hadisi ya yi magana a kansa, kamar sallah, an fahimta, kamar zakka, kamar aikin hajji. Allah ya ce aqimu salata wa atu zakka. Allah ya umarni ko bai umarni ba? Nassi ya zo sariha a kanta, an gane. Hadisan manzo Allah sun yi magana a kansa, sun yi magana akan zakka. An fahimta? To bayan da za a yi a ce maka kai waɗannan face akwai wani maslaha da Allah yake nufi kai shine zai baka aljanna, zai gyara maka imaninka. Akwai fa'ida a cikin waɗannan saboda ibadodi ne. Ina fata mun fahimta. Akwai kuma wanda take mulghatun, wanda an watsar da ita ne kawai, kamar alal misali abin da Allah ya umarni yayi hani a kansa, ba abin da za a hana ka face akwai wani illa a jikinsa. An fahimta? To kaga wayannan. Sai kuma abin da ake ce masa masalihul mursala, maslaha wanda ta ake ce mata mursala, kamar yadda malam yayi magana, ita ce abin da nassi bai zo ya hana ba kuma bai yi umarni ba, an batta dai an yi shiru. Shine wanda manzo Allah yake cewa wa sakata an ashiya rahmatan lakum. An yi shiru akan wasu abubuwa su dan ya zamanto rahama ne a gare ku. Shine kamar alal misali, me yake da suna, al'adanku. Wal aslu fi adatina al ibaha hatta yaji asariful ibaha, wal urfu ma'mulun bihi idha warad hukmun min ash-shar'i sharif lam yuhad. An fahimta? Ma ta'arafa alaihi nas, abin da mutane suka sani na abincinsu, na menene na menene wanda ake yi, suturansu, kamar da malami sai faɗa, irin kalan hulansu, irin kaza, irin kaza, wannan ba a takura ka akai ba. An fahimta? Wannan kaga an sake maka kayi shi, baya alaka da addininka. Akwai shi wannan baya alaka da addininka. An fahimta? Ita kuma bid'a ita ce abin da aka kirkiro ta, aka jingina ta da addinin, kuma ana neman a samu lada a kanta, tare da Allah bai kawo nassi akan wannan aikin da da'ayin ba, hadisi bata zo da kalman cewa a yi wannan ba. Bil asli ma annabi ya bar duniya an gama cike alqur'ani, ayan al-yawma akmaltu lakum dinakum ta sauka, yau na cikata muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ta riga ta cika, an kare ta. Kuma manzo Allah ya ce taraktu fikum amraini, na bar muku al'amari guda biyu, in kun yi riko da ita lam tadillu abada, har abada ba za ku bata da gare su ba. Qur'ani, hadisi, su ne abin da aka bar mana gadan mu wanda za mu riƙe. Kaga in kana neman addini na gaskiya in da ka yi ta, je ka Qur'ani. In kana neman addini na gaskiya in za ka yi ta, je ka hadisi. Duk abin da baya wannan, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan an nemo maka ce aka ce kai da ka samu lada, an bata maka lokaci. An fahimta? Ko menene, ba kawai maulidi ba. To wannan shine abin da mutane ya kamata su lura. Duk abin da aka ce maka zo ka yi ka samu lada, to a gwada maka shi a Qur'ani, a gwada maka shi a hadisi. In ba a gwada maka a Qur'ani ba, ba a gwada maka a hadisi ba, to nan ka gane kame kame ake yi. Kuma duk addinin da aka ce maka da ka yi ta da kame kame, ba ta zama addini ba. Ƴan uwa musulmi, an fahimta wannan? Da haka masu maulidi, da na sani ta yi ƙarfi a zuciyarku, kuma da daɗi. Duk abin da hanyar shaiɗan ne daɗi take da shi. A ce maka kuma ka bari, za ta maka raɗaɗi a zuciyarka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hujibatil jannatu bil makarih wa hujibatin nar bi shahawat. An yi katanga wa aljanna, an mata rawun, an kewaye ta da ababen da zuciya ba sa so. Haka manzo Allah ya faɗa. Kuma an yi ma wuta katanga da ababen da sha'awa ne wanda rai take so, ababen da shedan yake jan hankalinsu, ababen sha'awa, abun holewa. To kaga a nan directly ka zo ka ce wa mu dan maulidi ya bari, shi kuma ya sani cewa an yaudare shi da abubuwa guda biyu. Shine na farko, an yaudare shi da cewa ai yana son manzon Allah ne.
An gane? Yanzu kai ka zo ka ce maulidi biɗa ne, zai ɗauki cewa san manzan Allah biɗa, wannan makiya manzan Allah ne. Ina fata mun gane, wannan makiya manzan Allah ne. Yanzu mu da muke wannan maganan, ka ce mana makiya manzan Allah, ka mana adalci? Muna jan aya, muna jan hadisi, muna sallah, muna azumi, muna kwaikwayo manzan Allah, muna barin gemu. Manzan Allah yana da gemu. Ba kai sai dai ka ce manzan Allah ya mutu ba gemu ba, yana da gemu. Haka ne, muna barin gemu. Ba kai saka ce manzan Allah ya sa wando ta sauka ƙasa ba, kuma mun kwaikwaya. Kai da kanka in ka gan mu, kai in ka an ce maka mu makiya manzan Allah ne, da ka ce ƙarya ne. Yanzu duk wanda ya zagi manzan Allah ko a taron mun nan ne, he mun murƙusa mun kashe, ko ya tuba. Ba haka bane? Makiya manzan Allah sa yi haka. Yaya aka yi muka zama makiya manzan Allah? Dan mun ce wannan abun da aka yaƙo ta ɗin ba ta ƙur'ani, ba ta hadisi, kuma an kiraye ta da bautan Allah, kuma an kiraye ta da samun lada. To shi yasa mu muka ce biɗa ne. Ina fata mun fahimta. Kai kuma sai ka ɗauke ta a matsayin mu makiya manzan Allah ne. Baƙin manzan Allah muke nufi ba, mu ɗin masoya manzan Allah ne. Domin san manzan Allah ya sa muke wa'azi, shi ya gadar mana. San manzan Allah ya sa muke karatun Alƙur'ani, shi ya zo da ita. Kana ga muna ƙin manzan Allah sai mu riƙe Ƙur'ani? Kana ga muna ƙin manzan Allah sai mu yi sallah, shi ya zo da ita? Kana ga muna ƙin manzan Allah sai mu yi ƙin azumi? Ai ba za mu yi azumi ba. In mu makiya manzan Allah ne, ba za mu yi karatun Ƙur'ani ba, ba za mu haddace ta ba, ba za mu yi azumi ba. Duk abin da ya zo da shi ba za mu yi ba. Amma duk abin da ya zo da shi sai muna ta bi, sai muna ta ma neman abin da ya faɗa muke aikatawa. Abin da ya zo da shi shi muke aiki da shi. Ko muna ƙaunansa, mun fi ƙaunansa muna ƙaunansa fiye da duk duniya, fiye da uwarmu, fiye da ubanmu. Kuma ka ce makiya manzan Allah ne? Dan ba mu yi maulidi ba shine ba. Illan da yake ciki shine an kawo maka abu, an maka kame-kame, ka ce ina aya. Malamin har ya mutu wallahi ba zai iya kawo maka aya ba. Malamin da ya ce ka yi maulidi har ya mutu ba zai kawo maka hadisi ba. Hujjan maulidi kame-kame ne. Hujjan maulidi kame-kame ne. Idan hujjan maulidi ba kame-kame ba ne, duk wanda yake da hujja ya shigo filin nan. Ka zo yanzu nan, mun ce aqimu salata, Allah ya ce ayi sallah, ina aya? Aqimu salata. An ce mun ce ayi zakka, ina aya? Wa atu zakata. An ce ayi azumi, kutiba alaikumus siyamu. Ina yanda aka ce ayi maulidi? Duk abin da aka ce addini ne, ka zo yanzu, motsi ba za mu yi ba, za mu kawo maka aya. In littafi kake buƙata, ga ta a waya, faɗi littafin, da mu yi satin ɗinta, za mu ciro ta, da mu gaya maka inda aka ce a yi wannan ibadan. Duk abin da ake nufi da duk abin da Allah ya ce a yi tana nan a rubuce. Amma har ka mutu ba ƙur'ani ba hadisi da ta ce a yi maulidi, sai dai kame-kame. Ba haka ba ne? Sai dai kame-kame. To yaya za a yi kai da ka san kame-kame ne kai kwaikwaye ta? Sannan bugu da ƙari, in buga muku misali a cikin ƙwaƙwalwanku ku gane, dan Allah, dan Allah, wannan abin da ake yi saɓan Allah ake yi ko san manzon Allah? Yanzu nan muna tahowa fa, wani ya dafa kafaɗan budurwa yana rawa ya wuce, tantsaleliyan budurwa. Ba fasikanci ba ne wannan? Wani ya zo gaban wata yarinya sai ya tsaya yana kakkaɗe duwawunsa, hele hele hele. San manzan Allah ne wannan? Ai ba san manzan Allah ba ne, ko ba haka ba ne? Wata na ganta, duk mun gansu ba, tantsan tantsan ɗin budurwa, nonon nan ya cika himar ma ta zo. San manzan Allah ne? Ba san manzan Allah ba ne. Casha ne ko ba casha ba ne? Aikin bambali ne ko ba aikin bambali ba? Aikin fela ne ko ba aikin fela ba ne? Fela fa ɗan iska fa, shi kafin ya yi waƙe ga iskancin da yake yi, sai wata shegiya ta yi goho tukunna. Oho, ɗaya kenan ko? Na biyu, sai an ƙulla masa wiwi inda ka san girman taburma, shege lanin ne ya sa bakinsa ya zuƙa. To wannan maulidin da ake ɗin bai kama da shi ba.
Ni ba ina zagin su ba ne, ina faɗa tsakani da Allah, kar mu ɓata addinin mu ya zama Kiristanci. Yanzu ina 'yan Kirsimeti? To kaji, a Tafawa Balewa ake ɗauko dijan. Oho dai. Yanzu ina irin 'yan Kirsimeti? Me bambancin waɗanda muka gansu da waɗanda suke Kirsimeti? Hassan da Usaini ne. Domin kuwa ina faɗa, kar wani ɗan maulidi ya ji haushi. Ka lura abin da nake faɗa, ƙarya nake ko gaskiya? A ku ɗin kar ku ba da amsa, su su ba da amsa. Kirista dai je ranar tuna aihuwan Annabi Isa, a Ƙur'ani, a cikin Bible ba a ce masa ga yayi ba. Musulmi zai je ta biki don ranar tuna Annabi Muhammadu, ranar aihuwarsa. A Ƙur'ani ko hadisi ba a ce yayi ba. Duka kaga ya zama aikin banza, ƙiriniya ne. An gane? Kuma inda Kirista suke fitowa suna waƙe, a ina ne an haifi Yesu, kogin Maliya ya kusan hudawa, digidim, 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 digidim. Ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne? To wannan waƙen da suke yi, dan Allah, mai bambancin su da na yanzu? Su ma suna yi. Annabi Muhammadu ka fi kowa, takalminka ya fi kowa, sauran da ya ciji kan Muhammadu ya fi kowa, hulan Muhammadu, zaren da aka kera kan, da aka yi hulan Muhammadu ya fi babanka. Ƙarya kake yi. Dan Allah, takalmin manzan Allah ya fi kowa? Bai fi ba. To bari in tambaye ka, da annabi yana raye, ko a lahira ma kawai mu haɗu a ce ga al'ummanka ya manzan Allah, ga takalminka, ɗaya dai da a jefa a wuta, zaɓi ɗaya, ko a jefa al'ummanka ko a jefa takalminka, wanne annabi zai zaɓa? Oh, ashe takalmin annabi bai fi kowa ba. Idan ka ce kuma takalmin annabi ya fi kowa, ka ƙaryata Ƙur'ani, kafiri. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Haka ne? Yawwa, kaga Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, manzo Allah, manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikin ku ya fito mutum, azizun alaihi ma anittum, duk abin da za ku sha wuya yana bashi raɗaɗi, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, yana muku kwaɗayin alheri, kuma dangane da muminai mai tausayi ne. Kana ga tausayin annabi har ta kai ga zai ce a wurga al'ummansa a wuta, takalminsa ya tsira? Ai kaga bai zama mai son al'ummansa ba. To jama'a, an fahimci wannan? Abu na gaba, ina ga kaman an fahimci wannan. Da haka ku watsar da bid'a. Mu da muke ce kar a yi wannan, muna faɗa ne dan kar mu ɓata addininmu. Allah kuma ya tsamo waɗanda ba su gane ba. In ka je da ka ga koda gwamuwa tsakanin maza kawai da mata da ake yi, wallahi ba ƙaramin musiba ba ce, musiba ce. Kun gane? Gwamuwa kawai da ake tsakanin maza da mata ba ƙaramin musiba ba ne. Kiɗan nan kuma da ake haɗawa dukka ba ƙaramin musiba ba ne. Ka tambaye 'yan bid'a, ka tambaye 'yan bid'a me fassaran da Abdullahi ɗan Mas'ud ya yi a kan ayan nan na cikin Suratul Luqman, wa minan nasi man yashtari lahwal hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa. Wannan ayan, don Allah, don Allah, ɗan bid'a, ka duba maganan da Abdullahi ɗan Mas'ud ya yi, wanda Abdullahi ɗan Mas'ud yana daga cikin masu fassarar Qur'ani da Annabi ya musu stamp, da shi da Abdullahi ɗan Abbas. Abdullahi ɗan Abbas a Makka, Abdullahi ɗan Mas'ud mai tafsiri a Madina, manya-manya. Abdullahi ɗan Mas'ud fa sai da ya faɗa ya ce ba wata aya a Ƙur'ani da aka saukar da ita face na san ran da aka saukar da ita, a ina aka saukar da ita, a kan wa aka saukar da ita, me take karantarwa. Amma sai da ya rantsuwa da Allah har sau uku, ya ce wallahi kiɗa ne, wallahi kiɗa Allah yake nufi. Lahawal hadith a nan kiɗa ne, kiɗa ne, abin da ya fassara kenan. Ka tambayi ɗan bid'a, bai yadda da Abdullahi ɗan Mas'ud ba ne?
Ka tambayi ɗan biɗa, wannan ayan me take nufi? Ka duba Aljami'u li Ahkamil Qur'an kuma na Imam Al-Qurtubi, ka duba yanda ya kawo ayan nan cikin Suratul Isra: "Wastabziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura." Kiɗa ne ake nufi, sautin shaytan ɗin kiɗa ne. Da yawan malamai sun fassara shi ga haka. Ayoyi da yawa a cikin wannan malamai sun yi ta fassara shi da irin wannan. Manzo Allah ya ce nan gaba akwai wanda za su zo suna halatta giya da zina da kiɗe-kiɗe. Don haka kar mu yaudari junanmu. Wannan "Tala albadru alaina min saniyatul wada" bai tabbata ba fa, bai tabbata ba. Littattafan tarihi ne da magazi ake kawo ina abubuwan, bai fa tabbata ba. In kuma kana neman ababen da ba su tabbata ba a cikin ilimi ma, abubuwa guda uku ne ba su da asali. Duk abin da za a yi ba su da asali, daga ciki har da irin wa'annan magazi din. An fahimta? So don haka a nan gaskiyar magana, kar mu yaudari kanmu, kar mu yaudari kanmu. Ina fata mun fahimta. Lakin akwai kiɗan da ta inganta, wanda shi kuma a rana biyu ake yi, ana yin shi mata ne kuma duk suke yi. Akwai ran sallah da su zuba ruwa dundufi, sai a ɗauki ƙwarya a kifa, sai a ɗauka ana kwaɗewa, ana kwaɗewa, muna biki a gidan ya daɗe, muna biki. Ranar biki a yi, Malam liman ya auri Rabi'atu, Rabi'u ya auri Rabi'a, suna kwakwaɗewa. Amma kar ka shiga zallan mata, wannan ya halatta ranar buki. An gane? Sai kuma ranar sallah, wannan duk ya halatta. Amma banda wannan, mu maza ba a yi ba. In ka ce kuma ya halatta maza su yi, ka gaya mana lokacin da aka yi a zamanin manzon Allah, akwai maza a ciki, akwai mata? Su Abubakar sun taɓa kaɗawa? Su Usmanu sun taɓa kaɗawa? Mata ne suka kaɗa. An fahimta? Wannan shi ne ya halatta. Me wa ƴan uwa na fahimtar wannan? To kaga kar mu dinga ɓata wa kanmu lokaci da kame-kame, mu bar abu yanda yake, shine abin da yafi. An gane? Abu na ƙarshe saboda lokaci, akwai wasu muggan aƙida da suke kewayawa cikin kewaye-kewaye irin waɗannan wuri. Allah ya tsare mu da su. Akwai aƙida na zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai aƙida na zagin sahabban manzon Allah da kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda wannan aƙidan ba za a fitar maka shi a fili ba, domin in an fitar maka shi a fili ba za ka yi ba, sai dai a maka tuƙiyya. Ina fatan a cikin wannan gari ba ku samu wannan jarabawa ba ko? Haka ne? To ku yi hankali. Akwai aƙidan waɗanda suke cewa kansu ƙur'aniyun, su ne ‘'yan ƙalaƙato ko kuma ‘'yan tatsi ne. Haka ne? To Allah ya tsare mu da su. To kun ga waɗannan da na ambace su, ko a kansu muka tsaya, wallahi tallahi dukkansu gabaki ɗaya aƙida ne na kafurci, aƙida ne wanda zai rugurguza musulunci, kuma aƙida ne wanda Yahudawa suna son wannan aƙidan, suna son ta. Arna suna murna da irin wannan aƙidan, domin aƙidu ne waɗanda suka zo suka jingina kansu da musulunci, sannan kuma sai suka samu wasu manya-manyan jigajigan murhun musuluncin suna rushewa. To duk abin da kuma dai rusa musulunci, arna da su taimaka masa. Allah ya kawo mana mafita. Wato na so da a ce da lokaci sosai, amma gaskiya muna son mu tashi da wuri don mu tafi gida gaskiya. Yawwa, amma bari in karanta mana wani ɗan abu kaɗan. Su wa'annan Wato masu aƙidan Kala Ƙato, akwai cuwa-cuwa da suke yi don yaɗa addininsu. Ku sani, ba addinin Musulunci ba ne. A Ƙur'ani Allah Ta'ala ya gaya mana cewa ya turo manzanni. Allah ya turo su domin su isar da saƙo. Haka ne? To amma manzannin nan da suka zo, ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, zan tambaye ku, Annabi Muhammadu yana magana ko bai magana? Kurma ne ko bebe? Ko ɗaya ko? Yana magana? To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana, me sunansa? Me sunansa? Hadisi ko? Ba shine muke karantawa ba? Muna da arba'una hadisi daga ƙasa ƙasa wanda muka sani ko? In ka je sama akwai Sahihul Bukhari ko? Akwai Sahihu Muslim da sauransu, su Muwatta Malik, ba akwai su ba? A cikinsa ne muka samu fassarorin Alƙur'ani, a cikinsa ne muka samu bayanan Alƙur'ani, a cikinsa ne muka samu abubuwa da yawa. In ba duk manzan Allah ya zo ya yi magana, ya fassara Alƙur'ani, ya yi bayanin shari'an ba, Ƙur'ani izu 60 ba abin da za mu fahimta a cikinta. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To ɗan Ƙalaƙata ya ce Ƙur'ani kawai yadda da shi, bai yadda da maganganun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wannan kafirci ne ko ba kafirci ba? Idan ka ajiye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka riƙe zallan Alƙur'ani, da ka fahimci Alƙur'ani din? Ba za ka fahimta ba. To ɗan Kala Ƙato bai yadda da Qur'ani, bai yadda da hadisi ba, bai yadda da fassarar magabata ba, malamai yadda suka yi fassara, tafsirai, bai yadda da tarihi ba. Ina fata mun fahimta. Duk waɗannan gabaki ɗaya bai yadda da su ba. Shi abin da ya yadda da shi shine ya yadda da Ƙur'ani zalla kawai, zallan Alƙur'ani. Ina fata muna fahimta. To kun ga wannan aƙida, duk masoyin Alƙur'ani zai ji a cikin ransa, eh, ya kamata a ƙaunaci mai ƙaunan Ƙur'ani, tunda kun yi tarayya. An gane? To kun ga wannan aƙida in ba ta shigo ba, to ku yi ƙoƙari kar ta shigo muku. Idan kuma ta shigo, to ku tashi a tsaye ku yaƙe ta. Ina fata mun fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san wannan aƙidan da ta zo, shi yasa yake faɗa a cikin hadisi, yake cewa akwai mutanen da za su zo nan gaba, kar in samu wani ran kiyama mun haɗu da shi yana kan wannan aƙidan. Da su ce ba su yadda da wani magana ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa Ƙur'ani. Abinda suka samu na halal ya ishe su, na haram a ciki ya ishe su. To kaga manzo Allah ya ce kar ku yadda da waɗannan maɓarnata ne. Ina fata mun gane. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisin, ko dan karanta kaɗan? To bari mu karanta shi. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, can yake cewa wa anil Miqdad bin Ma'bad bin Karb qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yawa, haska mana shi. Ehem, ya ce ana menene, ana hal asa rajulun yablughuhu alhadith anni. An gane? Yace a samu wani mutum hadisi dai zo daga gare ni, wa huwa muttaki'un ala arikatihi, zaka same shi yana kishin gide akan kujerarsa. Fa yaqulu, sai ka ji yana cewa bainana wa bainakum kitabullah, tsakaninmu da ku kawai littafin Allah ne. Fama wajadna fihi halalan istahalnahu, duk abin da muka samu a cikin ta halal to sai mu yadda da ita mu halatta. Wa ma wajadna fihi haraman harramnahu, duk abin da muka samu iya Qur'ani haram ne to sai mu haramta shi. Wa inna ma harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama harramahu Allah. Manzo Allah ya ce to duk abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta, to shine halal. To kun ga anan malamai suka ce kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ishara ce zuwa ga cewa akwai alamun za a samu nan gaba wasu da su zo su ce ba su yarda da hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To muna fatan Allah ya kare mu. To gaskiya ina ga ko ba tsaye da ni ba, nan ne kamata mu tsaya saboda muna son mu koma. In kun lura, duk abin da na faɗa na yi ta'aliki ne akan abin da 'yan uwa suka faɗa saboda yanayin lokaci, sai in Allah ta'ala ya sake haɗa mu ya sada mu nan gaba. An gane? Insha Allahu rabbi. To, wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ta iya yiwuwa akwai wasu tambayoyi da aka kawo, in yana alaka da mu kafin mu tafi za mu iya amsawa. To bismillah, insha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alheri. Akwai tambaya ne kusan yana alaka da, okay, to an kara mai din ne? Okay, to.
Malam ya amsa so ba yawa Sai wayannan su.
Okay. Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akarmakalla, akwai tambaya ne wanda yake da alaka da ko darasinka ne ko na Malam Yusuf ne? Suka ce, "Assalamu alaikum malam. Kamar yadda ka faɗa ba ka zo garin nan don ka ɓata rai ma kowa ba. Shin malam, maulidi ne kawai bidi'a? Ƙungiya da ƙungiyanci fa malam? A mana bayani a kansa."
To, ƙungiya da ƙungiyanci kalma ne guda biyu. Ga ƙungiya, ga kuma ƙungiyanci. To ita ƙungiya shine group, jam'in ko haɗuwan wasu jama'a wanda suka taru. Su kuma ƙungiyan nan akwai ƙungiyan 'yan tattasai, 'yan gwari kenan ko? Akwai ƙungiyan masu sai da moto ko? Akwai kuma ƙungiyan 'yan iska, akwai ƙungiyan ɓarayi, akwai kuma ƙungiyan addini. A Turanci ana ce mata group, a Larabci kuma ana ce mata ta'ifa, ana ce mata hizbu, ana ce mata firqa. Duk Qur'ani ya ambata. Ta'ifa Allah ya ce waltakum minkum ummatun, kaga umma Allah ya ambata. An fahimta? Ehe, yawwa, to kaga ana nufin waltakum minkum ummatun ta'ifatun, ɓangare daga cikinku, a samu wasu ɓangare daga cikinku, yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi. Kaga yanzu mun yi grouping kanmu, mun haɗa kanmu, wani group ne. In an ce group ko ana nufin group is a part of people that are grouping themselves to do something that they are all leveling ko da wanda shine mutane su haɗa kansu akan wani abu wanda su sun yarda suna son su yi, su gabatar da wani abu ko. To yanzu we are here to preaching. Muna nan mu dan mu karantar ne ai ko mu yi wa'azi. Mun yi group ɗin kanmu ne yanzu ai. Ba shine ɓangare na jama'a ba? Shine ai a Turanci haka ake faɗa, haka ma a Larabci ɗin, ku haɗa kanku don ku gabatar da wani abu. Mu sake group don mu je mu tona kwalbati, mu yi group don mu yi shara. Ba shine group ba? To wannan shine group. Shi kuma ƙungiyancin shine wanda baya cikin mu to ba ruwanmu da shi. Wannan barna ne a cikin Musulunci. Ina fata mun fahimta. Wannan shine mene? Barna a Musulunci. Ba dan aurar mu wani ba, ba dan ci yankan wani ba, ba dan yi sallah a bayan wani ba, ba dan yi kaza ba, ba ruwana da wani, muna gaba kuma shi musulmi. To wannan shine kungiyanci, wannan kuma haramun ne. Ina fata mun fahimta. Akwai almuhajiruna wal ansar ai ko ba group bane? Wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin mene? Wal ansar ko? Kaga akwai Ansarawa 'yan Makka, 'yan Madina, akwai almuhajirun 'yan ina? 'Yan Madina. Ba haka bane? Ansar mutanen Madina, muhajirun 'yan ina? 'Yan Makka. An fahimta? Dukkan su wa'annan wasu group ne wa'anda suka haɗa kansu suka yi hijira daga Makka suka taho Madina don aikin Allah. Kaga sai kuma al-ansar, su kuma 'yan ina ne?
'Yan Madina ne, su ma wasu group ne waɗanda ana ce musu Ansar, mataimaka shine Ansar, waɗanda suka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai shigo, kuma suka taimake shi. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. An gane? To kaga su ne wannan. Ya ayyuhal ladhina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah, qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Kuma ya sake cewa falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah, qala al hawariyuna nahnu ansarullah fa amana. Ko? To kaga wannan group ne. Amma da 'yan Makka Muhajirun da 'yan Madina Al-Ansar sun yi gaba ga junansu? Wannan yaƙi wannan, wannan yaƙi wannan? Ba su ƙi ba. To da haka ba matsala ba ne. Yanzu kamar mu ne, akwai 'yan Izala, akwai wanda ba su Izala, zallan Ahlus Sunna ne su, haka haka suke. Ko akwai wanda suke cewa salafiyun, amma duk ba wani. Yanzu ba gashi muna tare muna karantar mu ba ko? Da aka ci yanka na dan ci yankanka, da mu yi komai namu na addini mu, aqidar mu ɗaya ne. To haka su ma 'yan Makka da 'yan Madina ne. Wa an fahimci me ake nufi da group? To ai mun gama, sai na gaba.
To Allah ya saka da alheri, akarmakallahu. Wannan shine rubutaccen tambaya da muka samu, ba wani koma bayansa. To amma inda mai tambayan ma ya gane karatun da Malam Yusuf ya yi, ina gani ai ya gama warwarewa. Eh?
Ƙwarai.
Yawwa, masalihul mursala, abubuwan da suke su ba addini ba ne, ba wanda yake ƙungiya da ya ce yana bautan ƙungiyan. Ko? Kungiya ne da take dangantaka zuwa ga addini, amma ba ita ne addinin ba. Addinin shine Musulunci, amma kungiyan tana mai intisabi zuwa ga me? Zuwa ga Musulunci. Amma dukkan kungiyan da kuma, akarmakallahu, ta zo da tsarinta, irin salatinta daban, irin zikirinta daban, ba irin na manzon Allah ba, irin kaza wazifanta daban, irin kaza wanda ba tsari na Musulunci ba, to kaga ita ta zamo diniyan mustakilla.
Kana ji?
To kaga walaha ahkamun mustakilla. Allah ya saka da alheri. Malam, muna godiya sosai. Ubangiji Ta'ala ya biya, Ubangiji Ta'ala ya saka da alheri. Akarmakallahu, tambayoyin da muka samu kenan. Yanzu abin da ya rage mana abubuwa ne guda biyu, sai rufewa. Za mu samu, wato za mu kira Malam Idris Hassan Burwat ya ɗan wato sanya albarka, shugaban majalisar malamai na Izala Sallama Biyu, Tafawa Balewa Local Government, zai zo don ya sanya wato albarka a cikin wannan karatu ɗin da aka gabatar. Bayan ya yi na minti 2, sai kuma mu gayyaci shugaban majalisar malamai na Tafawa Balewa Local Government, Aliyu Ibrahim Bal, ya zo shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kuma ya rufe mana da addu'a.